Shugabancin Najeriya shugabanci ne da yake cike da ƙalubale mai girman gaske. Kasancewar gabaki ɗaya talakawan Najeriya sun haɗu akan cewa ana musu mulkin kama karya ne gami da tankwasa da bankara. An wayi gari a Najeriya mai ƙarfi yana danne mai ƙaramin ƙarfi. A kullum masu tasowa suna kokantawa da manya waɗanda tuni sun gama cin moriyar wannan duniyar. Tsananin talauci, matsantawa talaka, tatse aljihunsa domin karɓar haraji a hannunsa, gurguzanci gami da ƙarancin tausayi, dukkan waɗannan abubuwa da muka lissafa talakan Najeriya na kuka da su a wannan ƙasa ta. Sai dai ga baki ɗaya shugabannin Najeriya, kama daga kan masu shugabancin mulkin soja har zuwa kan masu mulkin farar hula, sun haɗu akan cewa suna ƙoƙarin samarwa da 'yan ƙasa tsaro da zama lafiya, suna ƙoƙarin samar da wadataccen arziki su farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, suna ƙoƙarin su samar da tituna wadatattu, ruwan sha, wutar NEPA. A kowane lokaci gwamnati yayatawarta baya wuce waɗannan abubuwa da muka lissafa. Sai dai talakawan Najeriya a kullum cewa suke mun jima ana gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Hakan ce ta sa a kowane lokaci ake samun wasu 'yan ƙasa suna fitowa su faɗi albarkacin bakinsu game da irin wannan tsarin mulki da ake musu.
Ba ku zalunta mu, ku koma gida ku huta, ku yi bacci. Wallahi ƙarya kuke, ƙarya kuke. Cikin mutanen da kuke zalunta, ku ɗauka ba bayin Allah ne a ciki? Kun ɗauka ba bayin Allah ne a ciki? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana ya cewa ittaqi da'awatul mazlum fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijabun la ansurannaka walau ba'da hin. Ai ba'da hin din kenan muke ci. Mahaukatan banza, ba ku da hankali. Ya kamata Okonjo Iweala ta gaya muku gaskiya, ta ce ya kamata a ɗauke ku a riƙa kai ku asibiti. Wayannan mutanen da suke tsince tsince a bola akan titi ba su ne kawai mahaukata ba, akwai mahaukata masu illa. Kun ga wancan ba su da illa, amma akwai mahaukata a cikin mutane kuma masu illa. Mutum ya saci biliyoyin naira, a local government ɗinsa bai da kamfanin buga pure water, a jiharsa ba shi da kamfani na komai a jihar, amma ya ɗibi dukiyan gaba ɗaya ya waje da su. Gobe in ya mutu shikenan, dukiya ta zama tasu, ‘'ya'yansa ma ba su iya accessing wannan dukiyar kuma. Da haka kuka karya ƙasar nan, da haka kuka jefa mu cikin halin da kuka jefa mu a yau. Sannan magana limamai sai su ba mu da kan mu ba da ya ci muku addu'a. Addu'a me za kuka yi na addu'a? Talakawa za ku kanta addu'a, ku juna addu'a, ku yi juna addu'a, ku ƙyale su. Cutar da addini ko cutar da musulmai da kuke yi, ko cutar da ƙasa da kuke yi, cin amanar ƙasa da kuke yi, shi da za mu ku addu'a kuma ku yi tsawon kwana, kuma shi kenan mu ci gaba da shan wahala.
Da Ubangiji ta'ala ya danka ragamar mulkin mu a hannunku, kuna da basira irin taku, kuna da hankali da wayo irin naku. Abin da rige ku nemi basiran masu basira ku ƙara da taku, wayan mai wayo ku ƙara da naku, sannan ku ji tsoron Allah, sannan ku tuna Ubangiji ta'ala zai tambaye ku ranan da ba wanda ya isa ya belin ku sai ayyukanku. Idan a nan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku shiga ku faɗi abin da ba ku yi ba, ku karanta budget ɗin da ba ku iya implementing ɗin shi, kawai ku faɗa dan ya zama formalities duk shekara a karanta budget, amma ba dan a aiki da shi ba. Idan a nan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku kare kanku, ku sai fili a kafofin watsa labarai da suke ba ma na jihohinku ba, na tarayya, ku sai shafuka a jaridu, ku yi bayani da lissafi na ƙarya da ba haka yake ba. A nan an kare ku, ba ga tsirishin ku ba. Bari in tunatar da ku aya cikin suratul Nisa'i: ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah amman yakunu alaihim wakila. Ko masu karewa, ko 'yan kanzagin su, ko 'yan jaridu, ko kafofin watsa labarai, kun kare su yau a nan gidan duniya, ba su yi ba sun ce kun ce sun yi, musu aiwatar ba kun ce sun aiwatar, sun kashe 100 kun ce miliyan 100, sun kashe 1000 kun ce miliyan 1000. Karerai duk kun yi wannan dan ku kare su, ku yi bakin ɗinsu. Faman yujadilullahu anhum yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama kuma wa zai kare su, wa zai bakin ɗinsu a gaban Allah? Mala'iku ne za su zo da rahotanni a rubuce: wa inna alaikum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Wa kuma ya sai zai canza wannan rahotannin na mala'iku?
Bagara Allah ya taƙaita muku kwanakin ba shi kenan ma mu huta ko za mu samu canji. Wallahi tallahi Allah ya taƙaita kwanakin su. Duk wanda ba zai wa mutane adalci ya tausaya mutane ba, Allah ya taƙaita kwanansa. A kawo wanda za su maye kujerarsa su yi ma mutane abin da ya kamata su yi wa mutane talauci da yin tausayi. Amma kun
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق.
Ga Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, Allah ya kira su a cikin Alqur'ani, yace: "Ya Dawuda, inna ja'alnaka khalifatan fil ard." Haƙiƙa na baka shugabanci a doron ƙasa, na sanya ka annabi, na sanya ka manzo, na sanya ka alƙali. Kai, idan ka tashi yin al'amari, fa hukum bainan nasi bil haqq. Idan za ka yi hukunci, kai hukunci tsakanin mutane da adalci.
ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
A'a, tsaya, a'a, a'a. A tsaya mana, karka sa in manta. Ka san abu yayi yawa ƙwaƙwalwa, wa'yansu fita suke yi. Akwai representative ɗin ministan Abuja nan ko? Suna da anan. Mutane daga SC, daga sako ku je ku ba minista. Sakon da za ku ba minista shi ne wannan abincin da aka tara a Gwagwalada fa ya fara lalacewa.
A fito da shi a ba talakawa.
Ba da an ci abincin corona ba ne? Ta yi corona ta tafi yanzu. Kuma ga abinci an daske ta a Gwagwalada, an ki fitar da ita har yanzu. Sai ta wata gama lalacewa lokacin za a fitar da shi, a zo ana ba mutane suna karɓa suna Allah isa. Kun ga irin tsarin su kenan. An ba mutane ne maimakon su ɗaga hannu su yi godiya su yi muku addu'a, kuna ba su, sun buɗe sun biyar ga lalace sai Allah isa su zuba.
Saboda haka kowane mai mulki ya kamata ya tsaya tsayi tsakanin shi da Allah, ya keɓance waɗansu awa biyan tunani na makomarsa bayan mutuwarsa, ya sani cewa rayuwar nan mai karewa ce, ba ta da tabbas a cikinta. Kana kai lokacinka bai kare ba za ka iya mutuwa, sannan za a iya baka dogon rayuwar, ka tafi ka tafi har ka mutu, kuma babu yadda ka iya. Ka yi shekara 4, a ƙara shekara 4, a ƙara 4, bayan 4 dole za ka mutu. Allah dukan mallam Kalarawi, wata rana yana zaune da cikin karatu sai ce, "Allah sarki, wata rana sai ka zo filin shahuci ka ce ina mallam Kalarawi?" Ce ai baya nan. Allah sarki, ya aka yi? Ce ai ya koma Abuja da zama. Sai mutane suka fashe da dariya, ce a tsammanin ko ni zan mutu? Yace ai mu baɗi ma muna nan, waccan baɗin ma haka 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 haka. To amma dai ƙarshe zai ne zai yi shiru, zai dai haka ta ƙarshe ko? To wannan haka ɗin ta ƙarshe kenan. Kaga yau Allah ya karɓi rayuwar mallam Kalarawi, Allah ji kansar gafara. Yayi abu kamar da wato kaka ce a ciki da wasa, amma akwai izina a ciki. A ƙara ma ɗin huɗu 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 har za ka je inda huɗu kai shiru.
Allahu Akbar! Na ce shi ma Malam Ja'far yanzu gashi ya tafi. Kamar yadda yake ba da labari, yake cewa yanzu ƙala rawun shi ma gashi ya rasu, shi ma ɗin Sheikh Ja'far gashi ya rasu. Babu mamaki wata ran wani ku yana kallon wannan bidiyon ya ce ni ma ɗin gashi na rasu. To wannan fa ita ce duniya wacce bai kamata ta ruɗe mu ba. Ya kamata mu yi abubuwan da za mu tsira ranar gobe alkiyama a gaban Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma da yawa daga cikin shugabanninmu son duniya ya rufe musu ido, ba sa duba wannan. Kawai kujerar mulkin ita ce duniyar su, ita ce lahirarsu.
Duk abin da kun je muna gaya muku, muna gaya muku tsakani da Allah ne, dan mun san gobe kiyama za a tambaye mu. Ba mu faɗan komai sai mun je mun bincika, mun tabbatar da authenticity din labarin da za mu baku. Mun je mun interfacing da su. Indomie na nan a gurin ya fi trailer 10, shinkafa fi trailer 10, shinkafa, wake haka, man gyaɗa, duk suna nan a gurin. An bar su, mai ake da su? Wayannan abin an sauke su over 4 months kenan yanzu nan. Har corona ma ta tafi. Daga corona ta dawo ta zama corona.
Fito da abincin nan raba.
Je ku gaya mishi fidda wani abinci ya raba. Kwanan baya da kuka raba, ai kun ga cikin abin da kuka raba, kun ga abin da ya biyo baya a Facebook, zagi, tsinuwa ake ta yi saboda ba a kawo abinci ba sai da ya lalace. An tara su, me suke a wannan gurin? Kuma wannan abinci ba ku sani cewa gwamnati ba ku fa kuka kawo abincin nan ba, manyan kamfanonin ƙasa su suka ba da wannan gudunman. Iyakan naku ku raba ya gagara. To in ba za ku raba ba, ku je ku raba kanku, ku raba juna, ku kwashe ku kai gidajenku.
Allah sarki, kullum aikin malaman addini shine faɗakar da mutane game da nasiha ga shugabanni, wani lokacin a yi zafi, wani lokacin a yi sanyi. Ya kamata shugabannin Najeriya su ji tsoron Allah, su duba cewa akwai 'yan uwansu da suka yi mulki kuma sun rasu. Ina Muhammad Sani Abacha, ina Shehu Shagari, ina Alhaji Musa 'Yar Aduwa, duka waɗannan sun kauce sun kwanta dama. Ko kamar haka duk wani mai ji da isa wanda yake ganin shi ke da mulki sama da shekaru kaza, ko kwani ne tenuwa kaza a lokaci kaza, kuma ma ni nake kuma tenuwa kaza a lokaci kaza, na ga karni kaza, na ga karni kaza, ya sani akwai ranar da za a ce babu ci, yana can kabari. Saboda haka muna nasiha ga shugabannin Najeriya da su ji tsoron Allah Subhanahu wataala, su iya bakin ƙoƙarin su wajen sauke haƙƙin talakawa. A halin da muke ciki dai yanzu babu wata barazana da ke addabar 'yan Najeriya sama.
Da matsalar tsaro. Abin da ke biyo baya haka shine tsadar kayayyakin masarufi. Ya kamata shugabanni su tsaya su tunani su ga ta ina ya kamata su bi su shawo kan wannan matsala, domin nauyi ne da Allah Subhanahu wataala ɗora musu, kuma zai tambaye su a ranar da babu kuɗi babu mulki. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya sa sako ya kai gare su, ya sa kuma su yi aiki da nasiha. Wa sallallahu mubaraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.